Kai musu mummunar addu'a, saboda lokacin sun wato tsangwami musulmi, sun sako su a gaba, suna azabtar da su, har ma wasu suna mutuwa. Saboda haka sai suke ganin annabi ya yi addu'a mana Allah ya halaka su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu rahma. Ni fa ba a aiko ni in riƙa la'anta ba, an aiko ni ne in zama rahama. La'anta wato ka roƙi Allah ya nesanta wani daga rahamarsa, shine la'anta. Ce ni kuma rahama ce, yaushe kuma zan yi ma wani addu'ar Allah ya nesantar da shi daga rahama? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ana rahmatun muhdat. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas yake faɗa a hadisin Muslim, lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'anan wala fahashan wala sababan. Annabi kasance mai la'anta ba, ko mai zagi, ko mai ƙazamtacciyar magana, baya ƙazamar magana, baya la'anta, baya zagi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ma tsoratarwa akan zagin musulmi ko la'antarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Thabit ibn Dhahhak al-Ansari radiyallahu anhu, ma'aiki yake cewa la'anul muslimi ka qatlihi, la'anul muslimi ka qatlihi, la'antar musulmi kamar kashe shi ne. To duk wanda zaka yi wa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahamarsa, kace Allah ya la'ance shi, duk kalmar Allah ya la'ance shi ma'ana Allah kada ya gama shi da rahamarsa, to wannan kamar kashe shi ne. Wato anan tashbihi ne wanda al-mushabbah din ma ashad min al-mushabbah bihi, saboda alla'an wanda za a kashe, in an kashe shi akan imani, ƙarshen sa kyau zai yi, zai je ya samu sakamakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Saɓanin wanda za a la'ance shi a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahama. Da ce ga wani a bashi zaɓi, ko a kashe ka ka shiga ka samu rahamar Allah, ko kuma a yi maka addu'a ka rasa rahamar Allah ka ci gaba da rayuwa. Ba ta yadda za a yi mutumin da yake da hankali ya ce a'a, a banni in ci gaba da rayuwa amma kada in samu rahamar Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'mini ko la'anul muslimi ka qatlihi. Haka nan yake faɗar cewa sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wato fita ne daga biyar Allah. Wa qitaluhu kufur, yaƙarsa kuma kafirci ne, wato butulcewa Allah ne da butulcewa ni'imarsa. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna at-ta'anina wal la'anina la yakununa shufa'a, la yakununa yawm al-qiyamati shufa'a wala shuhada. Masu yawan suka, masu yawan zagi da la'anta, ranar gobe kiyama za su taba zama shufa'a, masu ceto, ba za su zama masu shaida ba. A nan wato mummunan tambari ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga musu, domin ita shi ceto mutanen kirki ne suke yin ceto, kamar yadda shaida adalai ne suke yin shaida. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masu yawan zagi da suka da ɓaci ba za su taɓa zama masu shaida ba a ranar gobe kiyama, ma'ana ba adalai ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Ubangiji ya sanya ku al'umma wacce ke wasatan, tsaka-tsaki, wato al'umma wacce ke adila, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin magabata suna cewa udulan khiyara, ja'alnakum ummatan wasatan ay ja'alnakum udulan khiyaran, sai ya ku adalai zababbu dan ku zamo masu shaida. Wanda ce mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda haka wanda zai zama mai shaida sai ya zama yardajje, sai ya zama zababbe, sai ya zama adali. Saboda haka wanda ya zanto mai yawan zagi, mai yawan tsinuwa, to ba zai taɓa zama yardajje ba, ba zai taɓa zama adali ba. Sannan wala shufa'a, ba zai zama mai ceto ba, saboda ceto salihai su suke yin ceto, kamar yadda ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai ce shafa'a salihun wa shafa'atul mala'ika wa shafa'atul anbiya wa lam yabqa illa rabbu illa arhamur rahimin. Shafa'a salihun, kace masu mutane kirki sun yi ceto. Saboda haka wanda suke da irin wannan ɗabi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za su taɓa zama cikin masu ceto ba don ba mutanen kirki bane, ba za su zama cikin masu shaida ba don ba adalai bane.
To bare kuma ya zanto mutum ya zanto ko mutane su zanto masu la'antar shugabanninsu. Kowane abu shugaba zai yi, abinda aka buƙace ka shine ka yi haƙuri, ka yi masa nasiha, ka gaya masa abin da ya dace. In kana da hanyar da za ka isar da nasihan nan ma sirran shi ya fi kamata. In ba ka da ita, to ka fitar da ita a cikin siga wacce ke mai kyau, siga da za ta nuna cewa kana son shi, kana kuma ƙaunarsa, kana kuma masa fatan alkhairi, kana son cin nasararsa a cikin shugabancinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda zo cikin hadisin Anas, wanda malamai da yawa sun rawaito hadisin, abin Ibnu Abi Asim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sunna, hakanan Abul Qasim At-Tamimi mai littafin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja shi ma ya rawaito shi, Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, Abu Amr Ad-Dani cikin As-Sunan al-Warida. Anas yana cewa kana kubara'una min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yanhaunana an sabbil umara. Yake cewa shugabanni ko manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hana mu zagin shugabanni, ke suna hana mu zagin shugabanni. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul umara wa la taghshuhum wa la ta'sawhum wasbiru wattaqu wattaqullaha wasbiru fa innal amra qarib. Manzo ce kada ku zagi shugabanninku, kada ku yi musu algush, wato kada ku ha'ince su yayin da za su ba ku aiki, ku ƙi yin aikin yadda ya dace har ya zanto ana zagin su a dalilin rashin yin abin da ya dace. Kada ku yi wannan. Hakanan wala ta'suhum, kada ku riƙa saba musu. In sun sa ku abu ku daina kangarewa, mutukar abin nan ba saban Allah ba ne. In saban Allah ne, wala la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ba saban Allah ba ne, kada ku kangare musu, ku butulce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasfiru, ku yi haƙuri yayin da za ku ga abin da bai kamata ba daga wajensu, to ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, zai ga al'amarin ya zo kurkusa. Saboda haka wannan ita ce koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tad'una lahum wa yad'una lakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa shiraru a'immatikum alladhina tal'anunahum wa yal'anunakum. Ce mafi alkhairin shugabanninku su ne shugabannin da za ku riƙe musu addu'a mai kyau, su ma suna muku addu'a mai kyau. Za ku riƙa roƙa musu rahamar Ubangiji, su ma suna roƙa muku rahamar Ubangiji. Ce amma mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda za ku riƙa la'anta suna la'anta ku. Yadda za ku faɗi baƙar magana a kansu, su ma in sun tashi haka za su faɗi baƙar magana a kanku. To yayin da aka samu haka, to shi kenan al'umma ta lalace. Shi yasa Abu Ishaq as-Sabi'i, ɗaya daga cikin tabi'ai, Amr ibn Abdullah ibn Ubaidillah al-Kufi, yake cewa ma min qaumin yasubbuna umara'ahum illa hurimu, abin ma min qaumin yasubbuna umara'ahum illa hurimu adlahum. Babu mutanen da za su riƙa zagin shugabanninsu face an haramta musu an haramta musu alkhairinsu. Dukkan wani shugaba da dukkan wani talaka da zai zanto yana tsinewa shugaba, to kansa yake jawo matsala. Don tsinuwa da mummunar addu'a ga shugaba, in ya lalace, lalacewar ta kai sai ta shafe ka, domin shi yake riƙe da ragamar tafiyar da al'amarin rayuwarka. Saɓanin kyakkyawar addu'a da za ka yi masa, kyakkyawan fata da za ka yi masa, wanda in ya samu kyakkyaruwa ya ɗora ƙafarsa akan tafarki na daidai, kai ma abin zai shafe ka. Shi yasa Ma'ruful Karhi, wanda daga cikin magabata, yake cewa man la'ana imamahu hurima adlu, wanda duk zai la'anci shugabansa to za a haramta masa adalcin shugaban. Wato zai zanto duk abin da ya samu shugaban ko wannan mummunar addu'ar da zai masa ta kama shi, to shi ma sai ya ga ba daɗi. Saboda haka nasiha ta magabata irin wannan tana nan da yawa. Ana so ya zanto kullum fatan alkhairi ake masa.
Ko ake wa shugabanni akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ganar da su, ya sa musu tausayi a cikin zukatansu, ya sa su rurruto masu san al'umma su. Irin wani addu'ar ya kamata ai, amma ka ga mutum yana Allah ya tsine muku, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, wannan baya daga cikin abin da ya dace. Idan ya zanto wanda ma ba musulmi ba an hana ka tsine masa, annabi ya ce ba zai tsine ma waɗanda suke ba musulmi ba kuma masu cutar da shi, da waɗanda aka nemi ya tsine musu ɗin cutar da shi suke, su Abu Jahal ne, su Al-Walid ibn al-Mughira, su Umayyah ibn Khalaf, su As ibn Wa'il. Waɗannan su ne waɗanda ake cewa ya musu addu'a, amma da haka yake cewa lam ub'ath la'anan wa innama bu'istu rahma. To ina kuma ga wanda yake musulmi, wanda kai ka yadda cewa ya tafiyar da al'amarinka da yardarka. Saboda haka irin wannan bai dace ba, kuma abin ya fi muni idan zai zanto waɗanda su ya kamata su yi wa mutane gyara, su ya kamata su haskaka wa mutane yayin da suka ga mutane suna tafiya cikin duhu, kuma su ne ya zanto za su riƙa irin wannan. To abin ya fi muni a nan, domin wanda zai ga suna yi to shi ma zai samu abin kwaikwayo ne a wajensu. Babu shakka wannan wani abu ne wanda ya kamata a guje shi. An sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suke buƙatar gyara a cikin rayuwa, kuma haka rayuwar take ba tun yanzu ba kuma ƙasarmu kaɗai ba. Amma a isar da saƙo cikin yanayi wanda yake ɗauke da girmamawa, da cewa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau, ku gaya musu maganar da za su yadda cewa wannan magana ce ta masoyi, ta mai ƙauna, ba magana ce ta wanda yake ƙoƙarin ya ci fuska ba. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi cikin lamuranmu, abubuwan da suke damun mu Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya yi mana su.
To amin summa amin, malalla ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga Mustapha Muhammad, yake cewa shi neman ƙarin bayani yake akan surar Ali Imran da kuma akan hadisin da ke magana akan idan an zo karanta wannan aya ta cikin surar a tsaya a yi tunani akan ta. Wato alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Kafin an sa masa, akwai tambaya da muka ansa a wancan satin, ta wanda ya rubuto yake tambaya game da waɗanda ake banki yake ba su cewa su buɗe wa mutane akawun, shi ko yana biyan su akan wannan. A yadda ya fito da tambayar, dole za ka ga aiki ne aka ba mutum kuma aka biya shi, wanda kuma a musulunci bai hana wannan ba, cewa ka ba mutum aiki, in ya maka aiki ka biya shi, wanda ita ce ijara. Ka ba mutum aiki, ya gama aikinsa, ka biya shi. So wanda ya ce ya baka tallar kayansa ka tallata, kuma ka samu masu buƙatar wannan kayan har suka zo suka yi yarjejeniya da shi, yana da kyau ka sallame shi don ka ba shi aiki. Saboda haka a zahirin tambayar babu wani abu wanda zai nuna ba haka ba ne. To amma wani ɗan uwa ma'aikacin banki yake gaya min cewa shi yadda al'amari yake bai fito, ba su fito, shi mai tambaya bai fito da abin sosai ba. Wato tunda kowane banki, musamman da conventional bank da ma waɗanda ake cewa Islamic banks, duk suna da account a CBN, duk suna da account a babban banki na ƙasa, wanda duk abin da suka tara a cikin asusun account ɗin jama'a zai shiga asusun babban banki ne na ƙasa. Su kuma sun da kamar su ma kamar rance aka ba su, to za su ba da interest akan wannan abin da ya shiga cikin asusunsu daga waɗannan bankunan. Za su ba su interest a kai, to kuma wannan interest ɗin shi kuma su suke biyan su waɗannan masu yi musu farautar mutane. To kaga ashe wani aiki ne wanda ake yin shi saboda kawai a samu interest ta ƙarƙashi a biya ka ƙarƙashi. To kaga wannan akwai matsala da bisa ga wannan sura. Yanzu kai kana bin mutane ne don su ba wa banki kuɗi ya ba wa central bank bashi, bashi kuma an tashi a bayar da riba, shi kai kuma a sallame ka daga cikin riba ɗin. To kaga in dai wannan ita ce surar, kaga babu yadda zai iya halatta. Shi yasa wani lokaci in ba an faɗi yadda abu yake ba, to lalle fatawa za ta iya samun canji. Sai al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukuncin abu shine ka fahimci ya yake. Saboda haka yadda aka yi mun bayanin shi wannan harkar take, an fito da ita ɓaro-ɓaro cewa Ga abin da ake so a cimma shine a samu kuɗin riba ta hanyar wannan mutane da aka farauto, kai kuma daga ciki ne za a riƙa sallama ka, to kaga akwai matsala a nan. Wannan mai tambaya game da karanta ayoyin ƙarshe na cikin Suratu Ali Imran, hadisin da ya zo akan wannan hadisin na Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, hadisi ne tabbatacce yana cikin Sahih Ibn Hibban, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi yayi sallah da daddare ya karanta waɗannan ayoyi, kuma a ƙarshe yake cewa wailul liman qara'aha thumma lam yatafakkar fiha. Wato bano ya tabbata ga wanda zai karanta waɗannan ayoyi sannan kuma ba zai tsaya yi tunani akan su ba. Da a cikin ayoyin abin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna ya jawo hankali ne ga mutane waɗanda suke masu hankali, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan faqina azaban nar. Ce waɗanda suke tsayawa suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko a kwance, wato ko a kishingide, suna ambatan Allah a cikin kowane yanayi. Wa yatafakkaru da fi khalqis samawati wal ard, suna kuma yin tunani game da halittar sammai da ƙasa, wato suna duba irin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin halittar sama da wanda ya sanya a halittar ƙasa, wanda suke nuna kaɗaitakarsa, suke nuna cancantar abauta masa, suke nuna babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, suke nuna cikar ƙudurarsa da cikar ikonsa. To wannan abu ne wanda ya kamata a ce dukkan wani musulmi ya zanto yana cikin wannan tawaga da Allah ya kira su ulil albab, masu hankali. Yayin da mutum zai zo ya karanta waɗannan ayoyi ya wuce ba tare da wannan abu ya zo masa a zuciya ba, babu shakka wannan ya bano, ya bano shine abin da manzo Allah ke cewa wailul liman qara'aha thumma lam yatafakkar fiha. Hadisi ne tabbatacce na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha.
To sai saƙon Mustapha Muhammad Rijiyar Lemo yake cewa mutum ne yana bin liman sallah, to an zo ta yi ƙarshe sai larura ta matso shi ya kasa jurewa, saboda haka sai ya sallama kafin liman ya yi sallama. Shi ne ke tambayar to ya matsayin wannan sallar tasa?
A kai sallama kafin liman ya sallama, sallar ka ta ɓaci. A kai tare da liman kake, ba za ka fita daga sallah ba sai liman ya gama sallah. In kana da sauran abin da ka ciko ka ciko, in babu kai sallama bayan ya gama sallama. Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi. So haka shi liman shine ma'anar limancin ke. In kai sallama shikenan ka datse wannan sallar. In ka je ka gama bukatunka ka dawo zaka fara ne daga farko, ba gini zaka yi ba, ka riga ka yi sallama. Na'am.
To sai shi kuma yake cewa malam, menene gaskiyar hadisin da ake ƙara wani abu a wajen zikiri da ake faɗa a sujada da ruku'u, inda ake cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi da kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi? Shine ke tambayar ingancin ƙarin wa bihamdihi din.
Wasu daga cikin malamai da yawa sun hassana ƙarin wa bihamdihi da saboda ya zo a cikin hanyoyi da yawa, Sunan Daraqutni, Sunan Baihaqi da wasu kan hadisi, kamar Sheikh Nasiruddin Albani a cikin silsilar, a cikin Sifatu Salatin Nabi, ya ɗaukaka hadisin zuwa martabar Hasan, wato Hasan da wannan ƙarin. Kuma yawanci Alƙur'ani yana zuwa da sabbih bihamdi rabbika, yana zuwa, suna zuwa tare da tasbihi tare da godiyar Allah. A hadisai da yawa suna zuwa subhanallahi wa bihamdihi tare da wannan. Haka suke ganin cewa a wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Abu Dawud da ya ka hadisin subhanallahi wa bihamdihi ya illanta ƙarin wa bihamdi, saboda ruwayoyi da yawa da suka zo babu wa bihamdihi. Haka aka samu wani ya ƙara wa bihamdihi, shi yasa Abu Dawud ya illanta ziyadar wa bihamdihi din. Haka abin yana da sauƙi, ko mutum ya takaita akan subhanallah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, ba tare da wa bihamdihi din ba, ko kuma ya ƙara wa bihamdihi din, duba da cewa wasu daga cikin malamai sun tabbatar da wannan ƙarin.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahama ne daga nan gidan rediyo da talabijin na Rahama, kuma kuna damar aiko da sakonnin tambayoyinku ta hanyar aiko mana da rubutaccen saƙon text ko saƙon WhatsApp A kan lambar waya 07036041455 ko kuma ta imel a fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Muna da tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Fatawoyin Rahma.
Riko da sunna yana daga cikin alamar san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda yana daga cikin alamar san Annabi sallallahu alaihi wa sallama yawan yi masa salati da yawan ambatansa da koyi da shi. Wanda ya cancanta yi wa mutane limanci wanda ya fi su sanin Alkur'ani, ya fi su sanin karatun Alkur'ani, yana zaɓar wasu daga cikin bayansu ya ba su hikima. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira.
Mai aikin hannu idan ya tara kuɗin suka isa zakka zai bayar?
Ko ba ta yaya ka samu kuɗin, ko ta aikin hannu, inda har ya kai nisabi, sannan kuma wannan kuɗin shekara ta zagayo baka kashe shi ba, shikenan za ka yi masa zakka. Kun taso anguwa kun girma kun yi, amma ba ku san gabas ba ku san yamma ba.
Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita.
Saboda haka amma maganar ka buɗe lalitar gwamnati ka yi ba, ka ce ai haƙƙinka ne an hana ka, wannan bai halatta ba.
Kaɗa kafa ko hannu ko kuma wani ɓangare na jikin mutum musamman a yayin da yake zaune babu kyawu.
Ban san inda aka samu wannan ba, in ba ya za a yi mutum ya zauna baya motsi.
Shi musulmi ne amma kuma ya kai shekara guda ko fi ma bai yi cikakkun salloli guda biyar a rana ɗaya ba, kuma ya rasa gane dalilin hakan. Shine ke cewa malam da Allah ya taimaka masa da addu'a, sannan ya zai yi ingantacciyar mu'amala ta ci gaba da rayuwarsa.
A da sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya tozarta ta to sauran abubuwan sama na addini sai ya fi tozarta su fiye da haka. Do abu yadda yake dan an sake masa suna ba zai canza ba, hukuncinsa yana nan. Da mutum ya ɗauko giya ya ce sunanta ruwa ko Pepsi ko Coca Cola, na ya can sa mata wani suna daban, ba zai fitar da ita daga hukuncin giyarta ba, tana nan a giyarta.
Shirin Fatawoyin Rahama zai dinga zuwan muku a dukkanin ranakun Juma'a da Asabar da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai kuma maimacin shirin da zai dinga zuwan muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Fatawoyin Rahama.
Sunana Maryam Shehu Umar, wacce take gabatar muku da shirin Mata Iyayen Marayu.
Shirin Mata Iyayen Marayu shiri ne da ke tattaunawa da mata daban-daban waɗanda suka rasa mazajensu.
Na daren ma an samu a ci, in ba su samu ba sai su yi kwanciyar sa.
To wallahi babu jarin da za a samu kwamfuta, a samu kayan a saka shago samu ya zauna, wallahi babu hali.
Idan ba su da lafiya, idan ina da shi zan yi musu, idan ba da shi ina dogara ga Ubangiji na.
In ba ni da lafiya ina shiga cikin damuwa.
Fatawoyin Rahma.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano. Shirin da yana zuwa muku ne kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na Rahma. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa assalamu alaikum. Ya ce yana so malam ya yi cikakken bayani ko kuma ƙarin bayani dangane da yajin aiki da ya zamo gama gari. Ya ce ya hukuncin albashin da ma'aikatan suke karɓa alhalin kuma ba su yi aikin ba.
Wato shi yajin aiki da ka san wani abu ne wanda yana nan cikin constitution, yana cikin dokokin ƙasa, cewa ma'aikaci idan ya ga ana yi masa ba daidai ba ko ana tauye masa haƙƙinsa, yana da damar ya yi yajin aiki domin ya nemi haƙƙinsa. Wannan shi tsarin da aka gina dokokin ƙasar ya tafi ya yarda da wannan. A musulunce ba a san wani abu yajin aiki ba. A musulunce a maka aiki ka yi yadda aka baka, ka cancanci ladanka, ka yi ba haka ba a hana ka ladanka. Wannan shine tsari a musulunci. Kowa ya yi aikinsa a bashi haƙƙinsa, in bai yi ba shikenan baya buƙatar komai. Sai ya zanto kuma a wani tsari wanda aka aro ya zo ya ba wa mutane damar yajin aiki, damar zanga-zanga, su fito su yi zanga-zanga ta lumana, su nuna ba su yarda da wani abu ko ana yin abu ba daidai ba ko wasu haƙoƙi nasu a riƙe musu a ba su kayansu. Shi wanda ya ɗauke ka aiki, kamar a cikin contract ɗin da ya ɗauke ka kai masa, wato dokoki ƙa'idojin da kuka shimfiɗa na yi maka aiki, shi ya ce ya baka dama, shi mai wanda za ka yi wa aikin, kamar ce gwamnati da ma'aikatanta. Gwamnatin ita ce ta ba wa ma'aikatanta dama Idan suka ga cewa akwai wasu haƙoƙinsu da aka tauye musu ko wasu abubuwan da ya kamata a yi a cikin wannan aikin ba a yi ba, sai su ce na ba ku dama ku je ku yi yajin aiki kuma zan ci gaba da biyan ku. Saboda haka kaga shi wanda ya ɗauke ka aiki shi ya baka wannan ikon. Haka in ya biya ka, ka karɓi kuɗinka, dama wani abu ne yana cikin yarjejeniyar ku da shi. Sai dai kawai a nan a dole ne mu kasa yajin aikin iri biyu. In yajin aikin ya zanto wani abu ne wanda yana cikin sharaɗin, wato ya yi daidai da sharaɗin da kuke da shi da wanda ya sa ka aiki, cewa zan sa ka aiki iri kaza iri kaza, zan riƙa biyan ka kaza, amma in na kasa biyan ka wannan abun to na yadda ka ƙi zuwa aiki kuma ni dole zan biya ka wannan, tunda yanzu cutarwar daga ɓangare na ne ba ɓangaren ka ba ne, saboda ni zan ɗauki asara. Sai ya yadda da wannan, kuka tafi akan wannan, sai kai ma ka zo ka kula cewa wannan sharaɗin da kuka yi yanzu ya karya, don haka waccan damar da ya bayar ka tana nan. To kaga a nan wani abu ne wanda ka yi amfani da haƙƙinka wanda kai da shi kuka yi yarjejeniya a kansa. In ya zanto a'a, abin da kake nema baya daga cikin abin da yake haƙƙinka, wani abu ne wanda za ka yi don ka cutar da wanda ya baka aiki ko ka cutar da aikin da ya baka, to kaga a nan duk wani abu da za ka karɓa ta wannan hanyar haramun kake karɓa. Saboda haka shi yajin aikin ya zanto yajin aiki ne da aka yi shi a bisa daidai da sharaɗin da aka yi da wanda ya ba da aiki, sawa'un gwamnati ce ko ma'aikata ko ma mene ko mutum ɗaya, ya zanto daidai da sharaɗin da aka yi, to shikenan wannan yana cikin sharaɗi almuslimuna ala shurutihim. In ya zanto baya daga ciki, son zuciya ce kawai, shi wanda ya baka aiki sawa'un gwamnati ce ko kamfani ko mutum ɗaya, duka sharuɗan da kuka yi ya cika maka, amma sai ka ƙirƙiro wasu abubuwa ta ɓangaren ka kake cewa akwai abu kaza ya kamata ya min, saboda haka zan tafi yajin aiki kuma zan nemi albashi na da yadda ya saba bani, to a nan abin da duka karɓa ka karɓa haramun. Wato da za a koma constitution ɗin a gyara shi ko wani musulunci, to gaba ɗaya sai mu ce ba kyau mutum ya tafi yajin aiki domin zai cutar da wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Ma'aikatan lafiya sun tafi yajin aiki za su cutar da mutane marasa lafiya suna zaune a kan gadajensu, gadajen asibiti ba masu kula da su, su kuma suna gida suna karɓar albashi. Waɗanda suke ma'aikatan tsaro ko ma'aikatan abin da sun tafi yajin aiki, an samu abubuwan da zai cutar da al'umma. Duk cewa jami'an tsaro su ba a ba su wannan damar ba, domin in suka tafi yajin aiki har shi ma shugaban abin zai shafe shi. Wancan ta lafiya yana da wani gu da zai je, yana da wasu wanda suke likitocin zane nashi da su duba shi, amma ya san tsaro in ya ce an tafi yajin aiki tsaro wannan shi ma abin zai zo ya same shi. Ala ayyi halin za a duba a ga abin da aka tafi yajin aiki a kansa yana daga cikin abin da sharaɗin ya kunsa ko ko ya fita daga sharaɗin ya zama son zuciya, a nan sai ya zanto duk abin da ya karɓa ya karɓa haramun.
To sai ne yake cewa malam, mijin yar uwarsa ne yake ta'amuli da kuɗin ruwa, kuma da kuɗin ta ita yar uwar tasa na albashi yake biyan kuɗin ruwan, kuma ta yi mishi nasiha kan ya daina amma ya ƙi. Sai ya ce mata idan bai karɓa ba bai san yadda zai yi ba. Shi malam, ita ma ta yi musharaka kenan a cikin zunubin?
To ai ban gane ita take ba shi kuɗin ruwan ko ko a'a yana ciyar da ita ne da kuɗin ruwan ne, ban fahimci.
Ina jin ko ya karɓi abin da yake da alaka da kuɗin ruwan ne kuma yake karɓar da albashin ita matar tashi yake biyan wannan kuɗin. To shine ita shi yake tambayar to sakamakon.
Ma'ana ya ci bashi wanda yake da ruwa kuma yake biya da albashinta? Ma'ana ita ma bashi ya karɓa ko kyauta ta bashi? In kyauta ta bashi ya je wani abu da shi, wannan shi ya shafa. Dan kawo mutum kyauta kuma ya je wani abu wanda ba daidai ba, ba a cewa me yasa kai masa kyauta, sai dai idan da farko ka fahimci cewa kyautar nan da za ka yi masa kyauta ce da zai amfani da ita akan abin da bai dace ba, to a lokacin bai halatta kai masa ba. Idan kuma bashi ya karɓa, ya karɓa bashi ya je yayi wani abu da shi baka sani ba, ya tashi zai da maka da kuɗinka ne kai wanda ya karɓa bashi. Sai dai idan ka san cewa zai yi amfani da kuɗin ne wajen abin da ya saba wa Allah ko wata mu'amala ta haramun, to bai kamata ka bashi bashin ba domin ka taimaka masa akan abin da yake saban Allah. So tambayar dai bata gama fita ba, in wannan take nufi to wannan shine ansarta.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, shi soja ne yana Maiduguri, ya ce kuma a daji suke, ya ce wani lokacin sukan samu kansu ba su fi su biyar ba. Shi ne ke tambayar shin malam ya halatta wani daga cikinsu ya ja su sallar Juma'a?
A sallar juma'a ba a daji ake yin ta ba, sallar juma'a ana yin ta a gari ne da ake zaune lafiya. Yana da cikin sharaɗan bayar da sallar juma'a ya zanto ana a gari ake, Sannan mazauna gari ba matafiya ba, kaga matafiya ba sa, suna halin tafiya ba sa sallar juma'a. Mazauna gari sannan kuma suna zaune lafiya ba a cikin rikici ba, sannan kuma ya zama a cikin wuri wanda yake masallacin da ake kira aljami, masallacin da aka gina domin sallar juma'a. Wannan su ne sharuɗan sallar juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sallolin da ya na juma'a ya yi su ne a irin wannan, bai sallar juma'a halin tafiya ba. Kai da kake soja a daji, a filin daga kake, ita kanta sallar an baka damar kai sallar tsoro, ma'ana wasu su yi wasu su yi gadi, in sun yi raka'a ɗaya liman ya tsaya, waɗanda su cike su fita su je su ci gaba da gadi, wasu kuma su zo su dasa su ƙarasa raka'a ɗaya da liman, su zo su abin nan su yi sallama tare da liman. To kaga hatta ita kanta sallar yadda aka santa a zaman gida, kai a matsayinka na wanda kake cikin halin tsoro, wanda yake daji an kai shi yaƙi, yana cikin halin tsoro, kowane lokaci zai iya haɗuwa da hatsari. To an canza masa ma yanayin sallar, an ce yayi sallar halin abin nan, sallah ta salatul khawf. To ina kuma magana da ce za a yi juma'a. Saboda shi matafiyi ne na ɗaya, na biyu kuma a cikin wani yanayi ne, sannan kuma gurin ba jami'i ba ne, ba guri ne da aka assasa shi don juma'a ba, kuma ba gari ba ne. Ana yin shi ne a gari inda mutane suka haɗu suka kafa gari, sannan suka yi masallacin juma'a. To a lokacin ne ake cewa a samu sallar juma'a. Wajen adadi kuma mutum nawa ne juma'a za ta kulli da su, wannan kuma saɓani ne na malamai, akwai wajen maganganu sun kai 10 wajen adadin da zai wato juma'a za ta yi da su, wanda kuma na san ba wannan shine babban muhimmi ka sani ba, cewa a halin da kake ciki a daji ba yanayi ba ne da za ku yi sallar juma'a.
To wannan ke cewa, malam, menene hukuncin wanda yake gudanar da bikin aure, dalilin bikin nasa kuma wasu da yawa ba su samu ba sa yin sallah akan lokaci kamar la'asar da magariba da isha'i, shin yana da laifi?
In ya tsara bikin, wato tsarin yadda aka sa abin da za a gudanar a gurin biki din, an sa shi ya cinye lokacin sallah ba tare da abin da yana da laifi. Ya zama na an sa events din, duk abubuwan da za a yi ba maganar sallah. Lokacin da za a yi kiran sallah na azahar an saka wani ne zai fito ya yi jawabi, lokacin da la'asar ta yi an sanya wani abinci za a ci, duk gaba ɗaya an tsara wannan abun haka. To in wanda ya zauna ya aka yi wannan tare da shi, da shi wanda ya tsarin da waɗanda suka yi tarayyar duk suna da laifi. Amma in ya yi tsarin sa wani kuma ya ƙi fita ya je ya sallah, wannan baya zama shi zai ɗauki laifi, tunda shi bikin ba hana shi aka yi ya yi shi ba, matuƙar dai ba ya ƙunshi wani abu na saɓan Allah ba. Kasancewar wani ya zo ya saɓa wa Allah a gurin bikin ba tare da izinin shi ba, ba tare da umarnin shi ba, to wannan ba zai zama yana da alhaki akan wannan ba.
Wannan kuma yake cewa sunansa Imran Dalatu Usman, yake cewa idan mutum ya yi wata ibada kuma ya ce ya sadaukar da ladan zuwa ga mahaifansa, alhali kuma ɗaya daga cikin iyayen nasa yana raye, shin hakan yana da kyau?
A ibada, akwai ibada da nassi ya zo cewa idan akwai larura ga mutum wani na iya yi masa. Misali hajji, babansa ya zanto tsoho ne ba zai iya aikin hajji ba, ko mara lafiya ne ba zai iya aikin hajji ba, ko mahaifiyarsa ta zama ta tsufa ba za ta iya hajji ba, ko abin da to in ya je ya yi hajji a madadinsa bayan ya yi tashi shi ya yi hajji a madadinsa, to wannan babu ko musulunci ya zo da wannan. Ko wanda ya zo cewa ya Rasulullahi, mahaifina tsoho ne baya iya zama akan abin hawa, zan iya masa hajji? Annabi ya ce zaka iya masa hajji. Saboda in ya zanto a haka ne, amma mutum da ransa da lafiyarsa yana kai komo, kana yin sallah kana cewa ka bashi ladan kana yin sallah, wannan bai babu irin wani abu da yake tabbatar da wannan a nasus na sunna.
To sai ta kuma take cewa malam, tana ɗauke da tsohon ciki ne, sannan kuma ana bin ta bashin azumi kafin a ce ta haihu wata Ramadan zai kama, shin za ta iya ciyarwa?
Mun yi magana akan wannan lokacin farko-farkon Ramadan, kafin Ramadan, cewa ba wai a dalili ba ne da mace tana da ciki ko tana shayarwa ba za ta yi Ramadan ba. Wasu mata sun ɗauka inda mace tana da ciki ko ba za ta yi Ramadan ba, ko tana shayarwa ba za ta yi Ramadan ba. Ba haka ba ne. Ana maganar waɗanda ya zanto za su shiga cikin wani hali na garari saboda azumin, su ne ake maganar sauƙi da aka yi musu na su sha ko su ciyar ko kuma su sha su rama. Amma mutum da za ta iya, Wataƙila za ta ɗan sha wahala amma za ta iya. To wannan baya halatta ta sha azumi saboda kawai ta ce tana da ciki. Ciki ba uzuri ba ne. Abinda Allah subhanahu wata'ala ce man kana minkum maridan aw ala safarin, sai ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Saboda haka waɗanda suke shiga cikin waɗannan rukunin su ne aka ba su su sha. Mara lafiya, halin tafiya, ko wanda zai iya sha wahala, ya wahalar da za ta kai shi ga fita wani yanayi, ya za su kai shi cikin shiga wani yanayi, to wannan shi aka ce ya rama ko ya ciyar. Amma macen da kawai dan tana da ciki ta sha azumi, wannan in banda a wannan lokacin mu da can iyaye mu ba mu san suna wannan ba, ba wai kuma ba ana cikin ana haihuwa, amma ba irin wannan. Kuma ita wahala daman aiki ayyuka dole ne kowane aiki akwai irin nashi wahalar, na wani kuma zai fi wani. Lokacin da Nana Aisha za ta je ta kuma ɗauko umara daga Tan'im ta zo ta sake umara yayin da kowa ya gama nashi, ana shirin shirye-shiryen komawa gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallashe ta ce ajruki ala qadri mashaqqatiki, zaki samu lada ala qadri nasabiki, zaki samu lada gwargwadon wahalar da zaki sha. Ma'ana yanzu tana da wata wahala ɗoriya akan abin da sauran waɗanda suka zo hajji tare da ita suka samu. To saka wani abin yana zuwa da wata wahala ƙari akan yadda watakila wani wanda yake baya da wannan larura shi yake samu. To sai ki sa a ranki cewa Allah ya ƙara miki lada akan wanda zai baki. Amma ba mace ta ƙi yin azumi ba saboda kawai tana da ciki.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya sa mutum aiki amma bai sanar da shi cewa bashi ne wannan aikin ba, sai bayan ya gama yake ce masa ai bashi ne?
Bai kyauta masa ba. Abinda ake so da zarar abin nan mutum ya gama maka aiki ka biya shi. Wanda shine ka'idar musulunci. Kuma da ka sa aiki yana gama aiki to ya cancanci haƙƙinsa, sai ka biya shi. Sai ka biya shi. Ya ce wa tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Ka ba wa al'ajir ma'aikaci haƙƙinsa kafin ma guminsa ya iya bushe. Saboda ka ba shi haƙƙinsa yayin da ya gama. Idan ka ɓoye masa cewa sai bayan wata ɗaya ko bayan sati ɗaya sannan za ka biya shi, sai da ya gama ka kaci abin da, to yana da haƙƙin ya nemi kuɗinsa a nan take. In ya haƙura wannan tsakaninka ne da shi, amma haƙƙi ne nashi ka bashi a lokacin da ya gama aiki. Yana iya kai ka gaban alƙali kuma alƙali ya hukunta ka akan wannan. Saboda me? Saboda ka yi masa shigo-shigo ba zurfi, ka cutar da shi.
To sai wanda yake cewa malam, ko kuma take cewa mijinta ne suke tare amma baya sallah sai ya ga dama, idan ta yi masa magana kuma baya ji. Ta ce yanzu kuma sun haihu yaran su huɗu ma tare da shi. Shine ta nemi ya bata takardarta ya sake ta ma'ana, amma kuma ya ƙi. Shine take tambayar malam me ya kamata ta yi a halin da ake ciki a yanzu.
Duk sanda mace take cutuwa da miji, tana da haƙƙin ta rabu da shi ba tare da ya nemi hul'i ba. Yana hul'i ne idan ya zanto ba cutuwa take ba, haka kawai ta ce ba ta san shi. To wannan shine ake cewa ta biya shi ya sallame ta. Amma idan akwai cutuwa, to wannan babu maganar ya nemi wani abu a wajenta, kuma tana da haƙƙin ta nemi ya sake ta. Allah cewa wala tumsikuhunna diraran litatadu, kada ku riƙe su domin ku cutar da su. Saboda haka Allah ya hana mutum ya riƙe mace a matsayin matarsa amma kuma tana cutuwa. A wani wataƙila ya ce ai ba dukan ta yake ba, ba zagin ta yake ba, ya hana ta abinci ba. Cutuwar da take yi a nan ta fuskar addininta ya fi cutuwar ta hana ta abinci da hana ta makwanci ko wani abu. Domin a yayin da take zaune da shi a cikin wannan yanayi baya sallah ko bai da wata kyakkyawar tarbiyya, wannan zai yi tasiri ga 'ya'yan da za su haifa. Domin wanda ba ya da abu ba a tsammanin shi zai bayar, faqidu shay'i la yu'ti. Mutumin da ya taso baya shi da tarbiyya ba a tunanin cewa zai ba wa 'ya'yansa tarbiyya. Mutumin da ya taso sallah bata da shi ba, ba a tunanin shi zai sa wani ya yi sallah. Domin Allah da ya ce ku sa 'ya'yanku su yi sallah, kuma sai da ya ce wastabir alaiha wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To.
To sai zanto shi baya sallar, ina zai umarci wani ya yi sallah? Wanda baya yi ba zai umarci wani ya yi sallah ba. Saboda haka za ta cutu da shi a fuskar addininta, domin zai hatta ita ma zamanta da shi da wani lokaci al-akhlaq tantakil, wani lokaci ɗabi'u na mutum sukan akan samu aduwa, yadda ake cewa wani ya harbi wani da wata cuta. To haka nan ɗabi'u marasa kyau za su iya abin da shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana zama da mutanen banza, wala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, saboda za su iya harbin ku da wannan abin na laifi, kuma ku ji wata rana kuna yin irin wannan abin ba tare da kun ankara ba. Saboda haka tana cutuwa ta fuskar addinin ta, yafi ma tana cutuwa ta fuskar duniyarta. Saboda haka tana da damar ta nemi ya gyaru idan zai gyaru, in kuma zai gyaru ba tana da damar ta ce to za ta zauna da shi, musamman ma sallah wacce ke imaduddin, ta ce ginshikin addini, wanda ya tsayar da ita sauran ayyukan addini za su tsayu a tare da shi. Amma wanda bai tsayar da sallah ba to sauran ayyukan addini ba su tsayi tare da shi ba.
Tuma da saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya amfani da hanyoyin da ake aiko mana da saƙonni ta cikin wannan shiri domin aiko da tambayoyin kuɗin da suka shafi addini da kuma rayuwa domin samun mafita daga malam. Za a aiko mana da saƙonni rubutacce ta kan saƙon lambar waya 08189858680 da kuma saƙon WhatsApp akan 07036041455 ko kuma ta imel a fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahama da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwarsa. Anas Idris Hassan na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Fatawoyin Rahma.